Hauhawar farashi da saukarsa daga Allah ne kadai, sanadiyar kyautatawar mutane ko zaluncinsu. Kwanakin nan ana ta magana kan hauhawar farashi, ana ta magana kan tsadar kayayyaki, kayayyakin masarufi, abubuwan hawa, kayan sawa da sauran abubuwa daban-daban. Komai farashin shi na yau ba shine farashin shi na gobe ba. In ka je ka sai kaya yau, gobe ko jibi ko gata sai ka tarar da farashin ya sake hawa. Mutane kuma suna ta magana farashi ya tashi, kaya sun yi tsada, rayuwa ta yi wahala. Wasu su dangana al'amarin da gwamnati ce, ai wannan gwamnati ce. Wasu ma su dinga izgili da cewa muna cikin Buhariya, suna jingina lamarin ga gwamnatin Buhari. Wasu kuma su jingina al'amarin zuwa ga 'yan kasuwa, cewa su ne waɗanda ba su da tausayi, ba su da jinƙai, ba san kowa ba sai kansu. Maganganu nan da can, amma mun manta da cewa al'amari daga Allah yake gaba ɗaya. Da aka tashin farashi ko saukar shi daga Allah ne kawai. Sai dai hakan na faruwa sanadiyar abubuwa guda biyu kacal. Ko dai kyautatawar mu sashen mu ga sashe sai ya sa farashi ya sauka. Idan mutane suna tausayin junansu, suna jinƙan junansu, suna tallafi, suna taimako, to Allah madaukakin sarki sai ya sa rayuwa ta yi sauƙi, sai ya saukar da farashin komi sanadiyar kyautatawa da muke ma junanmu. Amma idan aka waye gari mutane suna zalunci, ba tausayi, ba jinƙai, ba tallafi, ba taimako, ba sadaka, ba sadar da zumunci, to sai Allah ya dinga daga farashi, ya dinga tashi, abubuwa su yi tsada, rayuwa ta yi wahala. To ya kamata ya ma wajaba mu san haka, cewa dai tashin farashi ko saukar shi daga Allah ne kadai, ba mai tada farashi ko ya saukar da shi sai Allah kadai. Sai dai wannan kuma yana da sanadi. Sanadin saukar farashi kyautatawa, sanadin tashin farashi da hauhawar shi zalunci. Abin da ke tabbatar mana da cewa tashin farashi aikin Allah ne, saukar sama aikin Allah ne. Hadisin da Imam Tirmidhi ya fitar da lamba ta 1414, wanda hadisi ne ingantacce. Anas dan Malik ya ce farashi ya hauhawa, ya tashi zamanin manzon Allah mai tsira da amincin Allah. Sai mutane suka ce, ya Rasulullah, ka kayyade muna farashi domin ƴan kasuwa su daina wasa da lamarin farashi. Muna so ka kayyade mana farashin komi, ka tsaye da farashi na duk abubuwan sayarwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah madaukakin sarki shine mai sa farashi, shine mai yanke farashi, ko ya tada shi ko ya fadar da shi. Allah shine wanda yake karɓe dukiya, shine kuma yake shimfiɗa ta, shi ke azurtawa. Ni dai ina fata in haɗu da Allah, ba wani mutum da ke nema na wani haƙƙi a cikin jini ko dukiya. Wannan hadisi ya nuna mana ashe tashin farashin kaya a kasuwa ko faɗuwar su aikin Allah ne. Allah ne ke yin haka. Don haka ba a iya ƙayyade ma 'yan kasuwa farashi. Gwamnati ta yi doka ta ce farashin kaya ga yadda ya kamata a dinga sai da shi. Gwamnati ba ta da wannan dama. Babu wata cibiyar kasuwanci ta ƙasa ko ta jihohi ko ta ƙananan hukumomi ko ta duniya da take da haƙƙin sanya farashin kaya, domin wannan aiki aikin Allah ne, shi ke tayarwa, shi ke saukarwa. Sai dai idan gwamnati ta lura da 'yan kasuwa suna wasa da sha'anin farashi, su ɗaga lokacin suka ga dama, su saukar lokacin suka ga dama. To idan gwamnati ta fahimci haka, to nan malamai sun ce ya halatta gwamnati ta yi ruwa ta yi tsaki wajen ƙayyade farashi. Amma dai mu sani tushen abun asalin shi daga Allah ne. Allah shi ke tada farashi, shi ke saukar da shi, kamar yadda wannan hadisi ya nuna. Kuma wata hikima ta Ubangiji, lokacin da Allah yake so ya azurta wasu, ya kare wasu, sai ya tada farashi. Ta hanyar tada farashi sai su yi arziki, wasu kuma su kare su talauci. Hikima ta Ubangiji. Shi yasa ya zo cikin hadisin Muslim, Imam Muslim ya fitar da hadisi mai lamba ta 1522 daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah ya ce kada mutumin birni ya sayan ma mutumin ƙauye da kaya. Ku bar mutane Allah ya azurta sashen su da sashi. Yasa Annabi hana tare a matakin farko. A mataki na biyu, in an kawo kaya a kasuwa, ya hana dan birni ya yi dillanci ga mutumin ƙauye. Kamar mutumin ƙauye sai da kayan shi, domin shi bai da dogon guri irin na mutumin birni. In ya shigo da kayan shi, buƙata ta ya sayar ya koma. To ku bar Allah ya azurta mutane sashen su daga sashi. To cikin hikimomin tashin farashi, hauhawar farashi da tsadar kaya, shine Allah ya azurta wasu ya talauta wasu, ya tada wasu ya kare wasu. Dan haka aiki ne na Ubangiji subhanahu wataala. Sai dai sanadiyar wannan shine sabo ko da'a. Idan mutane suna saba ma Allah, suna zalunci, mutane ba su tausayi, kamar yanzu irin halin da muke ciki a yau. Ba kowane gida ake yin abinci sau uku ba, ba kowane mutum yake iya ci sau uku a yini ba, ba kowane mutum a yau yake cin abin da yake so yake shawa ba. Abubuwa sun yi tsada. Bisa Allah ya kalle mu ya gani ya muke wajen hulɗa da ƴan uwanmu. Kowa da ya san yanzu ana cikin halin kakanikai, ana cikin halin talauci, ana cikin halin tsanani, ana cikin halin karanci, ana cikin halin tsada. Bisa Allah ya kalle mu ya gani ya tausayin mu yake ga ƴan uwanmu. Kai yanzu kana cin duk abin da kake so, kana shan duk abin da kake so, kana sa duk abin da kake so, kana zama gidan duk kake so, kana hawan mota ko wace iri kake sha'awa, kana cikin yalwa, kana cikin jin daɗi, baka da matsala ko misƙala zarra. Amma ya maƙotanka, ya danginka, ya uwaye da ƴan uwa, ya maƙota na gida, na anguwa, na wajen aiki, na gona, na wajen kiwo, ya kake saboda Allah wajen taimaka mutane? Tsakaninka da Allah kana tausayin al'umma, tsakaninka da Allah kana miƙa hannun jinƙai ga al'umma dan ka rage masu raɗaɗin rashi, ka rage masu raɗaɗin tashin farashi. Tsakaninka da Allah ka tambaye kanka, ka ba kanka an sai ya zama mawadatanmu Suna da rowa, suna jin ƙyashi. 'Yan kasuwanmu ba su iya tallafawa ga mutane cikin yunwa. Kullum ka yi sallah masallaci, kika ji wani ya tashi ya ce dan Allah jama'a taimaka mani, a taimaka mani da dawa ko gero. Wani ma ya ce ko gari dan Allah a taimaka mani. Wani ya tashi ya ce wallahi ban ci bai karya ba, wallahi iyalinsa ba su karya ba. Tsakaninku da Allah ya muke wurin tausasawa da jinƙai? Domin Allah na hulɗa da mu, yana mu'amala da mu irin mu'amala da muke ma mutane. In muna da tausayi, muna da jinƙai, muna tallafawa, shi ma Allah sai ya tausaya mana, ya ji kanmu, ya tallafa mana. In kuma zuciya ta kekeshe, kowa kan shi ya sani, nafsi nafsi, shi ma Allah sai ya bakku haka. To ka ji sanadiyar tashin farashi: zalunci, rashin tausayi, rashin tallafi, rashin taimako. In kuma Allah ya ga tausayi da kyautatawa a cikin mu, shi kenan sai ya tausaya mana. Ku zo ku ji wani hadisi mai ban al'ajabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi aqwama, Allah yana da wasu mutane, ikhtassahum bin ni'am, ya keɓance su da ni'ima, ya ba su wadata, ya ni'imta su, ya yalwata musu, ya ba su dukiya, limanafi'il ibad, amma dan amfanin mutane bayan Allah, dan amfanin bayan Allah. Allah yake keɓance wasu, ya wadata su, ya ni'imta su, ya yalwata musu. Sai manzo Allah ya ce Allah zai bar dukiyar da wadatar da yalwar da suke ciki matuƙar suna taimaka ma mutane. Yuqirruhum fiha, zai tabbatar da su a cikin ni'imar da yalwar da kuɗin da wadatar, ma badaluha, matuƙar suna sakin hannu, suna tallafi, suna taimako, suna sadaka. Ma badaluha, matuƙar suna saki, suna bayarwa. Fa idza mana'uha, in suka hana abin da Allah ya ba su na yalwa da dukiya da wadata, suka hana ma mutane, suka dinga ƙwauro, suka dinga rowa, suka dinga jin kyashin tallafi da taimako da yin sadaka, naza'aha minhum, sai Allah ya cire dukiya hannunsu. Suka ji an ce wani ya kare, su wani sun kare, Allah kiyashe mu. Fa hawwalaha ila ghairihim, sai Allah ya juyar da dukiya zuwa wasu. An baka wadata, an baka arziki, an yalwata maka, ka zama babban dan kasuwa, hamshakin dan kasuwa ko babban ma'aikaci, komai kana da, ga yalwar gidaje, ga yalwar abubuwan hawa, ga yalwar tufafin sawa, ga yalwar abinci, ga yalwar komai. To Allah yana yin haka ne dan mutane da ya yalwata ma su taimaka ma sauran mutane. In ba su taimaka ba, sai Allah ya juyar da ita. Suka ta mamaki, rana ɗaya ka ji an ce wani ya taki, ka daɗe tare da wane, ka san bai da komi, bai da kowa, sai ka ji yanzu ya zama hamshakin mai kuɗi, wancan kuma hamshakin da ka sani shi kuma ya kare. Kun ji sanadiyar karewar ƴan kasuwa, sanadiyar karewar attajirai, sanadiyar karewar mutane da suke da yalwa saboda rowa. Sai ka ji mutum ya mutu, can da ana ta bayani akai ne game da dukiya, amma ya mutu talaka, ya mutu da bashi, gidaje duk ya sayar, duk ya karyar. Sai ka ji kuma Allah ya tada wani sabon ɗan kasuwa, sai ka ji wani sabon matashi yanzu kuma shike tashe, shi ma in yayi irin wancan, shi ma sai Allah ya kuntata masa, ya ƙwace ba wani. To kun ji sanadiyar karewar ƴan kasuwa, attajirai, wasu ma'aikatan gwamnati da sauransu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya kara masa yadda, a cikin Majmu'ul Fatawa, juz'in sa na 8, shafi na 520, yake cewa tashin farashi ko saukar shi yana cikin ayyukan da Allah yake yi, ba mai hannu ciki sai Allah shi kadai. Sai dai tashin farashi, hauhawar farashi ko saukarsa yana da sanadiyya guda biyu. Sanadi na farko shine kyautatawa. In mutane suna kyautatawa, sai Allah ya saukar da farashi. In suna zalunci, sai Allah ya daga farashi. Yace kamar yadda kashe mutum yake zama sanadiyar mutuwa, to haka kyautatawa take zama sanadiyar saukar farashi, zalunci kuma yake zama sanadiyar dagawar farashi. Haka idan bayi suka kyautata, sai Allah ya saukar da komai ya arha. Idan suka yi zalunci, sai Allah ya daga komai ya yi tsada. Domin addini da duniya suna tsayuwa da mutane huɗu, suna bunƙasa, suna haɓaka, suna inganta da mutane huɗu. Kamar yadda Nasr ibn Yahya, ɗaya daga cikin tabi'ai, ya ce labari ya zo mana, malamai sun ce addini da duniya suna tsayawa da mutane huɗu. Na farko malamai, na biyu shugabanni, na uku mayaka, dakaru kenan, jami'an tsaro, na huɗu su ne 'yan kasuwa. Da wayannan mutane huɗu addini ke tsayawa: malamai, shugabanni, dakarun tsaro, mujahidai kenan, da kuma 'yan kasuwa. To da 'yan kasuwa suka koma suna zalunci, suna yaudarar abokan hulɗa, rayuwar addini sai ta taɓarɓare, rayuwar duniya kuma sai ta taɓarɓare. Sai ka ji ana magana hauhawar farashi, tashin farashi, tsadar abubuwa, komai sai ya lalace, komai sai ya tsaya cik. Ba su 'yan kasuwar ba, ba masu hulɗa da su ba, kowa sai ya shiga halin kakanika. Haka 'yan uwa, mu kyautata, mu nisanci zalunci, domin Allah ya kyautata mana. Sannan kada tashin farashi, hauhawar farashi ta tayar mu daga hankali. Wani ɗaya daga cikin tabi'ai ya kasance shi baya ma kulawa da maganar farashi, kaya nawa suke yanzu, nawa suke gobe, sun tashi ko sun faɗi. Wani tabi'i wanda wannan shine halin dukkanin magabata, duniyan nan ba sa ta a cikin zuciyarsu ba. Daga sai a yi tsada abubuwa a ƙare su, wasu ma me aka yi ba. To kada kuma wani ya daga mana hankali, kada wannan ta zama ita ce hirar mu ko yaushe: farashi ya tashi, motoci sun yi tsada, abubuwan hawa sun yi tsada, abinci ya yi tsada, tufafi sun yi tsada, waye ya yi tsada, kai ya za mu yi? Yadda za ku yi, ku kyautata, ku nisanci zalunci. Kar ka sa ma Ka damuwa kan tashin farashi kamar yadda magabata suke da sun abin daga Allah ne kuma zai kawo canji, al'amuran ba zai dore ba, za a warware. Wani kuma cikin tabi'ai aka ce Allah gafarta malam, kaya sun tashi, farashi ya hauhawa, kaya sun yi tsada. Sai ya ce Allah da ya azurta mu lokacin saukin su shi zai azurta mu lokacin tashin farashin su. Haka da mai damuwa, mu dai mu koma mu Allah. Fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kan mu koma Allah, mu yi istighfari, mu tuba, sannan mu ci gaba da tallafi da taimako. Zamu ga taimakon Allah da taimakonsa da tallafinsa, zamu ga saukar farashi, zamu ga daidaituwar rayuwa da sauƙinta. Matukar muna istighfari, matukar muna kyauta mutane, matukar mun nisanci zalunci. Fa kuma ila salatikum yarhamukumullah.